Ku je ku same shi kuma kuke sun ku a can. Shi yanzu wannan faɗin nasa zama masa alkhairi, saboda yanzu ya san ma'anan kalmar fatara. Shi sa Qur'ani na zuwa da larabci, fiyo larabci. Balaraban ma a Qur'ani yake ƙara koyan larabci. Shi yasa idan kaga soko sakarai ya zo yana cewa wai a Qur'ani akwai kurakurai na larabci, a sosai ma musulmi za ka samu ya je ya yi karatun nahawunsa, ya yi karatun larabcinsa, sai zo yana challenging wai a Qur'ani akwai inda kaza bai kamata ya zama kaza ba, kaza bai kamata ya zama kaza ba, an samu kuskure a wasali, an samu kuskure. Allah ya tsine wa karatunka ko me ka karanta. Na rantse da zatin Allah, musulmi da zai kalli Qur'ani ya ce a Qur'ani wai akwai kuskure na larabci, wa yake tuhuma? Duk larabawan da suka yi zamani da manzon Allah ba su gani ba, sai kai yanzu dan ka gama, dan ka yi karatun larabci zaka ce Qur'ani akwai kurakurai. Wani farin littafi ya sukutum fa akan wai kurakuran larabci da ke cikin Alqur'ani mai girma. Littafi sukutum ya a duniya, wai kurakuran larabci da ke cikin Qur'ani. Shi yanzu har ya ilimin larabci da zai gane kuskuren Allah. Me karatun ba haka ba? Yaran na waye ne? Wa allama Adam al-asma'a kullaha. Ubangiji ne karantar da dukkan annabi Adam dukkan yarurruka. Larabcin ma Allah ne karantar da annabi Adam din, har kuka zo kuke ji wani larabci aka iya? Babu. Allah ya shirya mu. Malamai qala shay minhu fil kutub allati da'aba ala qira'atiha min qabl. Maliki ce abinda ba gani yawon.